Alkaki da ruwan zuma, ingantaccen tarihin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam kashi na uku. Wallafar Muhammad Mansur Ibrahim. Alfijir ya keto. An haifi fiyayyen halitta Muhammad ɗan Abdullahi bisa ga mafi rinjayen zaton masana tarihi a ranar Litinin wadda ta zo daidai da 8 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 53 kafin hijira. Ranar 20 kenan ga watan Afrilun shekarar 571 miladiya. An haife shi ne a wani wuri kusa da Ka'aba wata biyu kacal bayan faruwar wannan abin al'ajabin da muka faɗi a baya, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarinsa a cikin Suratul Fil. A lokacin da Aminatu ta haife shi, sai ta ga wani irin haske ya fito daga jikinta wanda ya haskaka benayen ƙasar Sham. Shakka babu haske ne ta haifo ma duniya wanda aka daɗe ana jiransa. Macen da ta karɓi bikinsa ita ce Umma Aimana, kuyangar mahaifinsa. Nonon farko kuma da ya tsotsa daga jikin Suwaiba ne, kuyangar baffansa Abu Lahabi. Babbar alama mai nuna cewa shine manzon da Allah ya ‘yanta bayi ya fitar da al'ummar duniya daga ƙangin bauta. Siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwayoyi sun bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan mutum ne mai kwarjini, mutum ne kuma mai matsakaicin tsawo, fari amma ba fari tas ba. Yana da faɗin ƙirji da kai mai matsakaicin girma da gashin kai mai tsawo, haka kuma tafin hannayensa da na ƙafafunsa suna da girma da laushi kamar ka shafa alhariri. Yana da faɗin goshi da fuska mai walƙiya, yana da kaurin laɓata da wushirya ga haƙoransa masu haske. Idan ya yi magana har wani haske yake fita daga bakinsa. Idanunsa manya ne farare tas kamar wata ɗan 14. Komai a jikinsa bai faifaye ba, cikinsa a saɗe yake da ƙirjinsa, ba za ka ce masa kakkaura ba, sannan kuma shi ba siriri ba ne. Mai yawan annashuwa ne da murmushi. Idan ka ba shi hannu ba zai fara janye hannunsa ba har sai ka janye naka. Yakan kalli mutum idan ya haɗu da shi a cikin murmushi da fara'a har sai ka yi tsammanin ba shi da masoyi kamar ka. A kafaɗarsa akwai wani hatimin annabta da ya tsiro daga naman jikinsa. Yakan kuma sanya zobensa na azurfa a hannunsa na dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tausayi ga bayin Allah, musamman masu rauni. Baya rama gayya da fushi, haƙurinsa ya zarce ƙiyastawa, domin baya fushi sai in an keta dokar Ubangijinsa. Gashi da karamci da baiwa kamar iskan asibahi. Duk wanda ya gan shi zai cika masa fuska, wanda kuwa duk ya zauna da shi zai ce maka ban taɓa ganin irinsa ga kyawun hali ko halitta ba. Yana da saurin tafiya kamar wanda yake gangarowa zuwa kwari daga Jigawa. Ba kuma yakan waiwaya idan yana tafiya ba, sai dai ya juyo gaba ɗaya. Waiwaye alamun matsorata ne. Jarumawa sun ba da shaidar cewa idan yaƙi ya yi zafi a bayansa maza ke ɓuya. Kawaicinsa ya fi kalaminsa yawa. Idan ya buɗe baki zai yi magana mai ratsa zuciya da sanyaya gabbai, kuma wacce kowa yake iya ganewa. Masoyansa da maƙiyansa duk sun shaida cewa bai taɓa ƙarya ba ko da a cikin wasa. Tare da haka yakan saki jiki ya yi raha da iyalansa ko da almajiransa. Yana ƙanƙan da kansa ta yadda har idan baƙo ya zo yana cikin almajiransa ba zai gane wane ne shi ba sai ya tambaya. Yakan nemi labarin wanda bai gani ba a cikin sahabbansa. Yakan kai ziyara wurin maras lafiya. Yakan halarci jana'izar wanda ya cika, kuma ya yi wa iyalansa ta'aziyya da kyakkyawar magana wacce take rage musu raɗaɗi da jin zafin mutuwa. Yakan karɓi kyauta daga mutanen birni da na ƙauye, kuma ya yi godiya a kanta, sannan ya saka da abin da ya fita. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja mutane sallah baya tsawaitawa, amma idan ya tsaya yana sallah a cikin gidansa yakan tsawaita matuƙa, ya dage yana mai ƙanƙan da kansa ga Ubangijinsa har sai iyalansa sun tausaya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu da abin duniya ba, kuma baya zagi baya la'anta, ba wata kalma yasasshiya da take fita daga tsarkakakken bakinsa. Idan ya kyamaci abu sai dai a gani a fuskarsa. Idan ya shiga gidansa abu na farko da yake fara yi shine amfani da aswaki don ya goge bakinsa, saboda cikar tsaftarsa babu kayan da yake sha'awar sawa kamar farare. A kullum ba shi rabuwa da ƙanshin turare. Ya Allah, ka dubi ƙaunar mu ga wannan badaɗi naka, ka yi mana rabon samun cetonsa da kusancinsa ranar alƙiyama. Renansa da shayarwa a tungar Banu Sa'ad. Makka, kamar yadda muka sani, babbar mahaɗa ce ta al'ummomi daban-daban na Larabawa a wancan lokaci.
Abin da ya sanya mutanen garin suke nisantar da ƙananan yaransu daga garin tun daga haifuwarsu don kada harshensu ya gurɓata da yaren baƙi masu zuwa ziyara daga sassa daban-daban. Don haka sai su bayar da su reno a cikin ƙauyuka inda yaren Ƙuraishawa na asali baya canjawa. Wannan yakan sa yaro ya tashi da miƙaƙƙen harshe da gangariyar Larabci wanda babu gauraye a cikinsa. Daga cikin amfanin tashin yara ƙanana a ƙauye kuma akwai nisantar cunkoson jama'a, wanda sau da yawa yakan haddasa cutoci da annoba sakamakon gurɓatar yanayi. Samun sarari da iska tatacciya da yake a ƙauye kan sanya ƙwaƙwalwar yaro ta zama mai faɗi, basirarsa ta zamo mai kaifi, jikinsa kuma ya yi ƙwari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin waɗanda suka amfana da wannan al'ada kyakkyawa, domin kuwa Halima 'yar gidan Harisu daga cikin matan Banu Sa'ad ita ce wacce ta karɓi renonsa a daidai wannan lokaci. Ta kuwa tafi da shi can tungarsu ta Bani Sa'ad, inda ya zauna wurinta har zuwa lokacin yayi. An ba da labarin irin albarkoki da alkhairai da wannan baiwar Allah ta gani a lokacin zamansa a tungarsu ta Banu Sa'ad. Abin da ya sa ita da kanta ta fahimci cewa lalle wannan yaro yana da wani sha'ani na musamman. Halima ta faɗi cewa ba ta da wadataccen nono kafin ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka su ma dabbobin da suke kiwo suna cikin fatara da bushewa, babu ni'ima ko kaɗan ga jikinsu. Ta ci gaba da cewa tun daga ranar da ta ɗauko shi sai yanayi ya canja, ƙirjinta ya cika har nononta yana da rara. Haka su ma dabbobinta, yalwantar arziki ta same su sosai har maƙwabta suka ci albarkacinsu. Wannan ya sa jinjirin sallallahu alaihi wasallama ya samu daɗin so da ƙauna da kulawa daga wurinsu. A dalilin haka da ta yaye shi sai ta nemi alfarma daga wurin mahaifiyarsa don ƙara ba ta lokaci domin ta ci gaba da kula da shi. Fatarta ita ce ta ci gaba da riƙonsa har girmansa, domin ta ci gaba da cin moriyar albarkokinsa kuma ta gane ma idanta abin da mai sama yake nufi da wannan nagartaccen taliki. To, sai dai wannan burin nata ya yanke tun lokacin da wani abin al'ajabi ya faru wanda ya sanya ta jin tsoro, kuma ala tilasta haƙura ta mayar da shi birni inda mahaifiyarsa da danginsa suke. Daman kuma haka mai sama ya tsara, lokacin zamansa a ƙauye ya zo ƙarshe kenan. Duk abin da ake so ya koya daga mutanen karkara ya riga ya gama koyansa. Abin da ya faru wanda muka yi nuni zuwa gare shi a sama shine a daidai lokacin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ƙarƙashin kulawarta, yana kimanin ɗan shekaru 4, a wata safiya sai ya fita wajen tunga suna kiwon tumaki tare da abokan renansa. Kawai sai wasu mutane guda biyu suka zo suka kama shi, suka kwantar da shi, suka fito da wuƙa, suka fasa ƙirjinsa, suka fito da zuciyarsa. Ganin haka sai abokan kiwonsa suka ruga zuwa wajen iyayen riƙonsa suna cewa an kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Bayan fitowa da zuciyarsa sai ɗaya daga cikinsu ya fizge wata baƙar tsoka daga cikinta ya zubar da ita, ya ce wannan shine rabon sheɗan a cikinka. Sa'an nan ya ɗauko wata tasa wacce take cike da ƙanƙara ya wanke zuciyar nan tas ya mayar da ita ya ɗinke. Sannan su biyun suka kama hanya suka yi tafiyarsu. Ko da mutanen tunga suka rugo domin su ga abin da yake faruwa, sai suka haɗu da shi yana dawowa duk fuskarsa ta canja. Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ya ce, na kasance ina ganin alamun zaren da aka yi ɗinki da shi a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ji dalilin da ya sa shaiɗan tun asali baya da rabo a cikin wannan wankakkiyar zuciya ta manzon Allah. Don haka bai taɓa fushi don an taɓa shi ba, sai dai idan an taɓa mahaliccinsa. Kuma shi ne ya sa bai taɓa yi ma gumaka sujjada ba, bai kuma shiga cikin duk wasu wasanni da suka danganci jahiliya ba. Allah gwanin sarki, wannan tiyata ta sake faruwa bayan haka a lokuta guda biyu. Na farko shine lokacin samun annabtarsa, na biyun kuma shine lokacin Isra'i da Mi'raji, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Kuma labarin wannan tiyata ta uku ya tabbata a mafi ingancin littattafan ruwaya, littafin Bukhari da Muslim. A wannan karan Jibril alaihi salam shi kaɗai ya zo ya yi tiyatar, kuma ya yi amfani da ruwan Zamzam wajen wanke zuciyar. Sannan bayan da ya ƙara wanke ta a karo na uku, sai ya kwarara masa hikima a cikinta. Malamai suka ce amfanin yin tiyata karo na biyu shine sanya rahama da tausayi a cikin zuciyarsa, bayan an cire masa jin haushi da hassadar jama'a waɗanda al'adance akwai su a cikin zukatan mutane. A karo na uku kuma an ƙara tsarkake zuciyarsa ne daidai lokacin da zai gana da mahaliccinsa, inda zai karɓo wani muhimmin saƙo, shine sallah, wacce ba a yin ta sai an yi alwala. A alwala kuma ai sau uku ne ake wanke gabbai, don haka zuciyarsa ta buƙaci wankewa a karo na uku don kai matuƙa wajen tsarkakewa. Kwarara hikima da aka yi a zuciyarsa a wannan lokaci Ya sanya shi ne mutum na farko da ya iya isar da saƙon Allah zuwa ga mutane cikin hikima da tsanaki, wanda mutum yakan zo masa da nufin ya kashe shi saboda ƙiyayya, amma cikin gwanintarsa sai ya ɗauki matakin da nan take wannan mutum zai koma cikin masoyansa, kai ya zamo ma ɗaya daga cikin mabiyansa waɗanda ke iya ba da rayuwarsu kai tsaye don kariyarsa. Nan gaba za mu ga misalai da dama kan waɗannan abubuwa cikin yardar Allah. Maraya ɗan gatan Ubangiji. Faruwar wannan abin al'ajabi ya sa Halima ta mayar da shi zuwa ga gidansu saboda firgici da ya kama ta. A daidai lokacin yana da shekaru 4. Ruwayoyin ɗan Ishaq, sarkin malaman tarihin ma'aiki, a nan sun ɗan yi tufka da warwara. Wai an ce ya shiga shekara ta 3 kenan, kuma an ce ya kai shekara 5. Mun rinjayar da ruwayar ta tsakiya saboda ta fi kusa da inganci, amma cewar da aka yi a sannan ya fara shiga shekara ta 3 bai daidai ba, domin kuwa ya za a yi ɗan shekara 2 da watanni ya je kiwo? Shekaru 2 bayan haka sai Amina ta ɗauki yaronta domin ta sadar da zumuncinsa da danginsa na Madina, kawunan mahaifinsa da zuri'arsu. Bayan da suka sada wannan zumuncin ne, akan hanyarsa ta dawowa gida, sai Allah ya karɓi baiwarsa a daidai ƙauyen da ake kira Abwa'u, mai nisan kilomita 80 daga Madina. A can aka yi jana'izarta, ita kuma Umma Aimana ta ɗauko shi ta dawo da shi Makka. Abdulmuɗallib ya ji zafin mutuwar surukarsa, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙa, kuma ya fito fili ya bayyana haka. Daga nan kuma ya ci gaba da kula da jikansa, har yana fifita shi akan 'ya'yan cikinsa saboda tausayinsa. Shekara 2 kacal bayan haka shi ma ajalinsa ya cin masa, sai ya ce gagarin kunan. Haka za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikin wannan maraici saboda hikimar da Ubangiji gwanin sarki ya tanada masa ta hanyar yin hakan. Tarbiya da renon Ubangiji sun ishi manzon Allah, ba sai ya buƙaci wata kulawa daga mahaifa ko kakanni ba. Ashe ba haka Annabi Yusuf alaihi salam ya tashi da farko a gaban mahaifinsa ba, annabin Allah Yaquba alaihi salam a cikin gatanci da ni'ima da kulawa. To amma me ya faru bayan haka? Sai maɗaukakin sarki ya raba shi da shi, kaddara ta ingiza shi zuwa inda bai san kowa ba, saboda ba wanda ya san shi. Ya je ya fuskanci ƙalubalen rayuwa iri-iri, tun daga jefa shi rijiya zuwa sayar da shi a kasuwar bayi, zuwa fitinar mata da aukawa gidan kaso, sai kuma babbar jarrabawa ta samun mulki. Kai a taƙaice dai, ko mahaifinsa ya gan shi bayan sama da shekaru 20 ya ga annabin Allah, a ina ya samu wannan baiwa, kuma waye tarbiyarsa akan haka? Allah ne da kansa ya jibanci wannan lamari, kuma akan haka ya kakkaɓe hannun kowa daga gare shi. Babu sauran wani ya yi tunanin cewa iyayensa ne suka horar da shi akan wannan da'awa da yake yi. Babban darasin da ke cikin wannan shine kada mu ɗauka cewa yi ma yaro gata da sangarta shine abin da zai ɗaukaka shi ko ya sanya shi a matsayin mai girma. Babu shakka idan iyaye suka kula da tarbiyyar ɗansu, suka koya masa ilimi da imani, sannan suka haɗa da roƙon Allah, to ana fatan Allah ya shiryar masa da shi. Ya Allah, ka shiryar mana da zuri'armu zuwa ga hanya managarciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan baffansa Abu Ɗalib. A lokacin da ajali ya gabato mu Abdulmuɗallibi, abu na farko da ya fara mayar da hankali gare shi shine wasici ga wanda zai kula masa da jikansa. Wanda ya ɗora wannan muhimmin aiki kuwa shine ɗansa Abu Ɗalib. To sai dai a wancan lokacin Abu Ɗalib yana cikin ƙarancin halin rayuwa, don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duƙufa wajen neman abin hannunsa don ya taimaka ma baffan nasa. Ya zaɓi sana'ar kiwon tumaki waɗanda yakan karɓi jinga akan kiwonsu. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin 'yan uwansa annabawan Allah duk sun yi kiwo, kamar yadda shi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma Alƙur'ani ya labarta mana cewa annabinsa Musa alaihi salam ya yi jingar kiwo da sirikinsa. Wasu daga cikinsu kuma sun yi ƙarin wasu sana'o'in daban-daban. Alal misali, Annabi Nuhu alaihi salam ya yi aikin kafinta, Annabi Idris alaihi salam ya yi saƙar hannu, Annabi Dawud alaihi salam ya yi sana'ar ƙira. Ashe babu abin mamaki idan muka ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon tumaki a lokacin ƙuruciyarsa, yana karɓar jinga daga mutanen Makka. Malamai sun zayyana irin ɗabi'un kirki da makiyaya ke samu, musamman kiwon tumaki. Waɗannan ɗabi'u sun haɗa da haƙuri, nutsuwa, ƙanƙan da kai, jarunta, tausayi, ƙoƙarin neman abinci da sauransu. Babu shakka duk wanda ya saba da kiwon tumaki, dabbobin da suka fi kowaɗanne rashin nutsuwa da bin oda, ba zai gaza ba wajen kiwon 'yan adam, duk yadda rashin hankalinsu ya kasance. Wani darasi da ya kamata mu koya a nan shine neman abinci shine rayuwar annabawa.
Ba zama ci ma kwance ba. Don haka musulunci yana ƙarfafa mu mu tashi tsaye domin samun na kanmu. Yin bara da maula da roƙo da bambaɗanci duka ɗabi'u ne na ƙasa da ba su dace da musulmi nagartacce ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin samartaka. Saurayi a ilimin sanin halayyar ɗan adam mutum ne mai wuyar sha'ani, yana da gaggawa cikin al'amari da jiji da kai da son jin daɗi. Ba kasafai kake samun saurayi ba sai ka gan shi da wasu fusge-fusge waɗanda dattawa ke kallo a matsayin kaucewa hanya. Shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka samartakarsa ta kasance ba. Ya yi rayuwa tsaftatacciya abin burgewa, wadda ba abin da dattijai za su ce masa sai masha Allahu. Bari mu ɗan kawo wasu abubuwa da suke nuna mana halayyarsa a irin wannan lokaci. Fatauci.